أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara sadoma wannan dare, daren Asabar, yinin Juma'a, wanda yake yau shida, bakwai kai, afwan, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shida ga wata, 7 ga watan uku, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wadda a yau za mu tashi a kan majalisi na 92 a jerin majalis da suka gabata, kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama, kuma muna cikin aya ta 60, wanda mun yi bayani daidai gwargwado a kanta. Za mu karanta abin da a Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa a cikin tafsirinsa Taisiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan game da wannan aya. Amma kafin nan za mu saurari karatun wannan aya daga shi Alaramma, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ga abin da Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa a cikin tafsirin sa game da wannan aya. Yake cewa istasqa ay talaba lahum ma'an yashrabun minhu. Shi Annabi Musa wato ya rokan masu Allah ya neman masu ruwa wadda za su sha daga gare shi. Faƙul nadrib bi asaka alhajar imma hajaran makhsusan. Anan Allah ta'ala sai ya ce wa Annabi Musa yadda za a samu wannan ruwa shine ka daki dutse da sandarka. To wannan dutse, kamar yadda muka yi bayani, shi ma ga abin da yake cewa imma hajaran makhsusan, imma ana nufin wani dutse sananne wadda aka sani, ma'lum indahu, wanda Annabi Musa ya san wannan dutsen, wa in masmu jinsin, ko kuma dai kowane irin dutse ne kawai, ya samu dutse dai ya dake shi da sandarsa. In ya daki dutsen, me zai faru? Fanfajarat min 12 aina, ai fa daraba, ai sai ya daki wannan dutse. Wa qaba'ilu bani Isra'ila 12 qabilatan, qabilun banu Isra'ila guda 12 ne. Sai idanuwar ruwa guda 12 suka ɓuɓɓugo daga cikin wannan dutsen da Annabi Musa ya daka. Ko? Qad alima kullu unasin mashrabahum, ai qad alima kullu unasin minhum, ai kowace kabila a cikinsu ta san mashayarta, ta san idonta da za ta sha ruwa daga gare shi a cikin wannan idanuwa guda 12, wanda mun ce Allah ya bayyana haka a cikin Suratul A'raf.
Dalilin da ya sa idanuwan suka zama guda 12 shine Allah ya qatta'nahum ithnatay asharata asbatan umama. Saboda haka da ya daki dutsen sai ya zama na cewa kowace ƙabila, kowane ɗaki ya san idonsa, wato idon ruwan da zai sha daga gare shi. Ko? Wa qaba'il bani Isra'il 12 qabilatan qad alima kullu unasin minhum mashrabahum ay mahallahum alladhi yashrabuna alayhi. Wato sun san gurin da za su sha ruwa wanda ba tare da wani rikici ko jani'in jaka a tsakaninsu ba. Kowane gida ya san ina zai sha ruwansa. Wanda mun yi bayani a baya cewa wannan yana cikin hanyoyi na raba gardama. Idan an samu akwai gardama a tsakanin mutane, inda dama a yi wa kowaɗanne, wato cikin waɗannan da suke gardama ko suke rigima, a yi masu gurinsu daban. Idan kuwa ba za a iya yi ba, sai a raba masu kwanaki na amfani da wannan abin da suke gardama a kansa. Mun buga misalai da yawa jiya, ko? Yake cewa mahallahum alladhi yashrabuna alaihi min hadhihi al-a'yun, wato daga waɗannan idanuwar ruwa da suka fansamo daga wannan dutse bayan Annabi Musa ya daki dutsen da sandarsa. Fala yuzahimu ba'dhum ba'dan, saboda haka babu cincirindo na cinkoso, waɗansu suna turereniya a wajen wannan ɗiban ruwa ɗin, saboda an sawwaka wa kowa ya san inda zai ɗebo nashi ruwan, babu cincirindo, babu wahala. Bal yashrabuna mutahanni'ina la mutakaddirin, za su sha a cikin yalwa, babu takura, babu cewa wani ya ɓata wa wani, wani ya zo ya jirkita ruwan ya sa shi ya yi datti, babu wannan. Walihada qala, saboda haka Allah ya ce kulu washrabu min rizqillah ay alladhi atakum, ku ci ku sha daga arzikin Allah wannan da ya baku, min ghairi sa'yin wala ta'abin, ba tare da kun wahala ko kun fita wajen neman wannan arzikin ba, cikin sauƙi kuka same shi. Wala ta'thaw fil ardi ay tukharribu, kada ku yi barna ala wajhil ifsad, wato kada ku je ku yi rushe-rushe ta hanyar yin barna a bayan kasa, wato tsananin barna. Saboda ɗan adam, kamar yadda muka ce, in Allah ya masa ni'ima, to mafi yawa ni'ima takan kai shi ga barna da girman kai. Innal insana la yatgha aw la yatgha, ko lalle mutum yakan yi girman kai saboda me? Arra'a istaghna, lokacin da ya ga ya wadatu, ya samu biyan buƙata, to abin da yake biyowa baya shine girman kai da barna da fasadi da lalata da duk wani nau'i na wato barna da zai iya wato haifarwa saboda wannan ni'ima da Allah ya masa. To wannan shine bayanin da Sheikh Abdurrahman As-Sa'di yayi game da wannan aya, wanda bayanai masu faɗi sun gabata jiya. Za mu ci gaba aya ta 61 mai Allah ya ce.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض، فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta 60 har yanzu ya ci gaba da bayani akan abin da ya yi wa Banu Isra'ila na ni'imomi da irin butulci da Banu Isra'ila suka yi, wanda duk wannan ana gaya mana ne mu samu izina a ciki, mu san su wane ne Banu Isra'il, sa'an nan kuma mu san irin ni'iman da Allah ya musu. Kai ma in Allah ya maka ni'ima, ya ya kamata ka mu'amalanci Allah wajen gudanar da wannan ni'imar da Allah ya maka. Kuma yana bayyana mana hali irin na ɗan adam da yake cewa idh qultum, ku tuna lokacin da kuka ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa mun gaji, ba za mu iya haƙuri ba har abada, yanzu kan mun ƙure, abin ya ishe mu, ba za mu ci gaba da haƙurin ba. Dama haƙuri muke, to haƙurin ma mun ƙure, ya ƙure mu, yanzu kan ba za mu iya ba. Lan nasbir, ba za mu taɓa yin haƙuri ko ci gaba da haƙuri ala ta'amin wahidin, a cin nau'in abinci iri ɗaya, manna wa salwa kullum, ga ruwa nan mu je mu sha, abinci gashi nan, manna da salwa kawai, muka mun gaji da wannan. Kullum a ce kawai mu wayi gari sai dai mu ci mu kwanta, mu wannan mun gaji. Wannan yana gwada maka ɗan adam, duk wanda kake masa kuwa sai kaga irin wannan ɗabi'a ce. Saboda haka wanda suka fara sunnanta wannan ɗabi'ar suwa? Banu Isra'ila. Kome cikin sauƙi, wanda irin wannan Annabi Musa alaihi salam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, yake jayayya da Adam, kamar yana jefa masa zargi, ce kai Adam, ba don kai ba da dukkan mu aljanna aka haife mu, kai ka jawo duk aka zubo mu nan duniya muke shan wahala. Annabi Adam ce, ayya Annabi Musa, kai da Allah ya baka Attaura, ka karanta Attaura kafin a halicce ni da shekara 40, Allah ya ba da labarin cewa a bayan kasa zan rayu. Allah ya riga ya kaddara cewa a ina zan rayu, ba aljanna zan rayu ba, a bayan kasa zan rayu. Ashe nan abin da na yi wani sababi ne kawai da Allah ya shimfiɗa ta hanyar da zan bi a sauko da ni duniya inda dama zan rayu ɗin. Sai Annabi Adam ya ci galaba akan Annabi Musa. To su ma Banu Isra'ila a nan wannan daɗin, wato suna ganin ya ishe su, suka samu Annabi Musa, wanda suna ganin idan wahala ne za su je gurinsa, idan daɗin ne ma wajensa za su tafi. Suka ce masa, to kaji, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu ci gaba da haƙuri da nau'in abinci iri ɗaya ba, manna wa salwa kullum ya ishe mu, ya gundure mu. Saboda haka abin da muke buƙata kuna fad'u lana rabbaka, ka rokan mana Ubangijinka. Wanda suna da yaƙini da zaran Annabi Musa ya roka kaman abin ya riga ya faru ne. Da zaran ya yi addu'a suna da yaƙini Allah zai yi abin da Annabi Musa ya roka a gurinsa, ya nema a gurinsa. Wanda haka mutane suke game da annabawan Allah, ko da ko kafiran cikinsu ne.
Wanda suke rayuwa da annabi sun yadda cewa annabi in ya roki Allah, Allah yakan amsa. Shi yasa ma Allah yake faɗa wa mutane, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya, kada ku yadda, kada ku yadda, kada ku sanya addu'an annabin Allah kamar addu'an sashin ku da sashin ku, saboda shi addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Lokacin da manya-manyan Ƙureshawa mushrikin Makka suka wulaƙanta annabin Allah, suka jefa masa abin nan, me yake da suna? Mahaifar raƙumi yana sallah a Ka'aba, sai da Fatima ta zo ta tunkuɗe masa shi. Bayan suna ta dariya suna shewa a tsakaninsu, har ma suna karkacewa saboda murna. Da suka ga annabin Allah ya ɗaga hannu yana addu'a, sai suka shiga taitayinsu. Ka ce, kai, annabin Allah fan yayi addu'a fa ba ta faɗuwa, kuma a wannan guri na Makka a jikin ɗakin Ka'aba. To kuma tabbas haka ya faru, dukkansu yadda annabin Allah ya musu addu'a haka aka kashe su a yaƙin Badar. Saboda haka Banu Isra'ila a nan suka ce wa Annabi Musa, ba za mu iya ci gaba da haƙuri da wannan nau'i na abinci da ake kawo mana daga sama mu ci kawai mu kwanta ba. Saboda haka muna nema fad'u lana rabbaka, ka rokan mana Ubangijinka, ba kawai ka rokan masa canji ba, ga irin abin da muke so. Suka ayyana. Saboda haka shugabanci sai ka yi haƙuri in kai shugaba ne, musamman in kana kyautatawa. Amma idan mutum ya nuna maka ka kyautata ya nemi canji ya wahala, to ka gaya masa gaskiya. Bari ku gani. Suka ce wa Annabi Musa, ka rokan mana Ubangijinka, amma ga abin da muke son ka roke shi. Yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da kasa take ɓuɓɓugowa da shi, take tsirowa da shi. Wai su noma ma suka nema a yi. Saboda Allah ka rasa ma abin da za ka nema, wai ka ce sai ka yi noma ka ci abinci. Ku duba abin da suka nema fa. Kawai da suna nan ne suna kwance a gidaddajinsu, aka ce ma kada ma su ajiye komai, duk lokacin da suka buƙata kawai za a kawo musu. Amma suka tashi tsiya tsabagen saboda dai su jefa mutane a cikin wahala. Suka ce ka roki Ubangijinka ya fitar mana, kaman dai kawai an riga abin ma yukhriju lana mimma tunbitul ard. Kun ga sun yadda cewa Allah shi ke fitarwa, ba su suke fitar da abin ba. Duk iliminsu, duk ƙwarewansu a agric ɗinsu, ba su yadda cewa su ne suke tsirar da abin da ake nomewa ba. Afara'aitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Shin ba za ku yi dubi zuwa ga abin da kuke nomewa ku shuka ba? Ku kuke tsirar da shi ko mu muke tsirar da shi? Ba abin da kuke yi illa ku binne shi ku tafi. To a nan Banu Isra'ila sun yadda cewa Allah ta'ala shi ke wato abin da tumbitul ard, abin da kasa take tsirarwa, min baqaliha, na ɓuɓɓuganta, abin da ake take ƴaƴa a cikin kasa, ko wa qithaiha, da wato gurjinta ko dumanta, ko za ka iya ce bakaliha duk abin da ya shafi za a iya samunsa a cikin kasa, ko nau'i na ganye ko nau'i na dankali ko na doya ko wani abu makamancin haka, da kuma nau'i na gurji, nau'i na duma, nau'i na abin da yanzu muka fi sha shine ne kankana. Wa qithaiha wa fumiha. A nan fumiha waɗansu fassara da alƙama, waɗansu fassara kuma da me? Da wai abin nan, wannan mai warin nan mai sunanta? Athawm, ba albasa ba, tafarnuwa. Ku duba wai abin da suka roka Allah ya tsirar masu da shi.
Tafarnuwa, wa adasiha, da waƙinta, wanda al'adas asali akwai nau'i na waƙe yana kama da masara, mafi yawa ƙasashen Larabawa ake ta'amuli da shi, sukan yi miya da shi, a ci biredi, a yi abin nan, kamar dai ana ta'amuli kamar yadda ake ta'amuli da wake ake ta'amuli da shi. So suka ce ga abubuwan da muke so, wa basaliha, da albasanta. Annabi Musa ya musu nasiha, ce ku saboda Allah yanzu wannan abin kuka nema, waɗannan abubuwa kuka nema? Sai ce atastabdiluna alladhi huwa adna, shin za ku canza abin da yake kaskantacce billadhi huwa khair, wato ku canza abin da yake na alkhairi ku maye shi da abin da yake na kaskanci, wanda sai kun wahala kun kaskanta kafin ku same shi, ku maye gurbinsa. Wanda wannan shine nasiha. Idan mutum ya zo ya nace maka akan abu, ko ma menene, sana'a ce, yana wata sana'a tana garawa, sai ya zo ya ce maka zan canza wannan sana'a, zan koma saboda na ga wane yana yi. To ka nuna masa illa da haɗarin da yake cikin wannan. Kada ya hango wane ya yi ci ya ci nasara, alhali shi ya kama wannan sana'an tana gara masa. Ko aure yake nema, ka nuna masa inda ka sa kankan nan akwai matsala, da dai ka haƙura. To a duk ɓangare na rayuwa, idan mutum ya zo yana cikin wani yanayi yana neman shawara ka, to ka gaya masa gaskiya. Amma in ya nace, ka ce to dai inni laka minan nasihina, ni dai ina maka nasiha, ina baka shawara, in ka ɗauka ya rage naka. Ko yake cewa atastabdiluna alladhi huwa adna, za ku zaɓi abin da yake na kaskanci sama da abin da yake na alkhairi, billadhi huwa khair. To in haka ne, ihbitu misran, ku je dukkan wani gari. Misran a nan kamar yadda muka ce alhajara, wa idh istasqa Musa fa qul nadrib bi asaka alhajara. To misran a nan mun san Misra sunan gari ne wanda aka sani, Misra Egypt. Ko akwai Misra, dukkan gari ana kiran shi Misr, kamar Bauchi Misr ne. To a nan mafi yawan malamin tafsiri sun tafi akan cewa dukkan wani gari su tafi, tunda inda suke a lokacin fa gurin Sahara ne, suna cikin wannan garin ɗimuwan, suka nemi wannan, suka ce su je. Waɗansu kuma suka ce a'a, Misra a nan ana nufin garin Misra, garin Fir'auna. Wai kun san dalili da yasa suka yi wannan? Wai wata rana ne suna fira, sai suka dinga tuna lokacin da suke Misra a ƙarƙashin kaskanci da wulakanci na Fir'auna, suna noman waɗannan abubuwa, suna cin waɗannan abubuwa daban-daban, wai shi suka tuna. Shine suka ce to ya kamata fa mu koma irin rayuwanmu na da. Wannan ba kaskanci ba ne? Kai yanzu nan ka samu ‘yanci, kana tunanin wai mulkin Turawa ya fi maka. A tastabdiluna a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Wai wannan shi suka tuna. Shine aka ce to ku sake komawa Misra in za ku iya komawa, ku koma can ku je ku yi noma, ku samu waɗannan abu. Eh beto Misra. Shin wannan ma wata ni'ima ce?
A ina ni'ima take a nan idan muka ce ana kirgo ni'imomin da Allah ya wa banu Isra'ila, ina ni'imar take a nan a wannan aya? Ina ni'ima take a nan? Wannan ni'ima ce? Jayyid. Ai yana cikin ni'ima ka ba mutum abin da yake so, ko da wahala ya zaɓan wa kansa, kai dai ka gaya masa, amma dai ya samu biyan buƙata. Wannan ma wata ni'ima ce. Sa'an nan zai fahimci irin alkhairin da kai masa lokacin da ya je ya faɗa, wanda na baku labarin wani da ƴarsa ko a nan gurin na ba da labari a kai, da ni ma ji na yi daga Aminu Daurawa. Ita ta samu wani gaye ne, irin ‘yan gayun nan, ya gama wato rikita mata ƙwaƙwalwarta, ya canza mata tunani, ba ta ganin kowa sai shi, in ba shi ba sai rijiya. Shi kuma uban ya zaɓo wani mutumin kirki mai sana'a, har ma yana gina gidansa ya kusa gamawa. Ta zo ta ce, baba ga wanda take so. Baba ya ce ga wanda nake son maki, in dai ke ƴata ce, ga wanda nake son ki aura. Ta ce baba, in dai ni ƴarka ce, kai ka haife ni, ka bar ni auri abin da nake so. To kun ji amsa. A tastabdiluna.
Gaya masa ko an kawo wuta kar ya kashe.
Me sana'arka? Ya ce buge-buge yake yi. Uban ya ce kin ji, buge-buge yake yi, ya je ya buge ni ya buge ki. Ga wannan da na kawo maki, ga sana'a, ga abin nan. Ta ce allambaran ita dai sai shi. Shi kenan, anya speaker yana yi?
Da gyara.
Shi kenan sai ita je ta nace, sai ya ce mata shi kenan, na yadda, amma mu je hizba, mu je mu rubuta yarjejeniya da ni da ke. Aka je hizba, an su Aminu Daura suka shiga magana. Ta nace dai ita ga abin da take so. Uban ya ce shikenan, na yadda zan aurar mata, amma fa in suka yi aure ni dai na gama, ba ruwana in wani abu ya biyo baya. Ce eh, an yadda. Shikenan aka yi aure, aka tafi da gara, gara ya kare, buge-buge ya kare. Ya soma buge ta, iyaye mata suka soma, dama uban ya ce ba ruwan shi, kar a yadda a kai wani abu daga gidansa wajenta. Iyaye mata da tausayi suka kasance suna ɗan ɓoye-ɓoye, ɗan dabaru, suna ɗan miƙa mata abinci, har abin ya ƙure ma gaba ɗaya baya iya komai, har magana ya dawo wajen uban. To atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Sai da me nace miki? Saboda haka haka ɗan adam yake da'iman, da wahala ka nuna masa abin da zai taimake shi ya riko da shi, sai wanda Allah ya wa gamdakatar. Saboda haka Annabi Musa, Allah ya ce ihbitu misran, ku sauka dukkan wani gari, ko kuma ku sake komawa Misra ɗin can inda da kuke wannan noman a ƙarƙashin bauta na ƙibɗawa, ku je ku koma can ɗin. Wanda wannan yana faruwa har yau. Wato akwai kamar ‘yan uwanmu Fulani, wadda za ka ga mutum yana zaune a gurin da za a zo a kakkashe shi, a kashe masa dabbobi, ya fita da kyar, amma da zaran gurin ya ɗan yi sha sai ka ga ya sake koma. Ya manta da wahala da azaba.
Da yanayin da ya fito, lokacin da ya fito, yanayin da ya fito. Akwai wanda na sani haka ya faru, aka yi, aka yi, aka yi su yi haƙuri, suka ce su sai sun koma inda aka koro su. Ran da za su koma, bayan sun ɗebi kayansu, aka buga masu waya aka ce kar ku isa, ana rikici a gurin. A hanya suka zubar da kayansu. A tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Ka zo cikin ƴan uwanka, kana samun salloli guda biyar cikin jam'i, kana cikin kwanciyar hankali, amma kana tunanin cewa can ne dabbobi suka fi yi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wannan ka auna shi da dukkan wani yanayi na mutanenmu. Zai je ya cusa kansa a can kudu, cikin inda da wani abu ya faru za a gama da shi da dukiyan da komai. In ya tsira da kyar, kwana biyu uku ya sake koma. To shine aka ce to ku tafi ku koma Misra ɗin da kuka fito ɗin, ku sake komawa can ɗin. Fa inna lakum ma sa'altu, ku je lalle abin da kuka roka ɗin za ku samu. Ku je ku yi noma, ku noma gurji da alkama da tafarnuwa da albasa da wake, ku je ku yi ta noma su a can. Fa inna lakum ma sa'altu. To fa daga lokacin wa duribat alaihimu dhillatu wal maskana, aka lizimta musu kaskanci da talauci. Tun daga lokacin suka saya wa kansu talauci da kaskanci, saboda dole a ƙarƙashin wani suke aiki, ko kuma sai sun wahala kafin su samu abin da za su ci. Allah ta'ala ya lizimta masu ba kaman ka lizimci abu ne, ya zamana ya ɗamfaru da kai, wanda duk abin da za su tara a duniya a yau ba zai wadace su ba. Latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Saboda haka duk abin da ba Yahuda zai mallaka ba zai ishe shi ba, saboda wannan abin da ya faru ya riga ya saya wa kansa talauci, kuma talauci ya lizimce shi daga iyayensa har zuwa ji tattaɓa kunne, ba za su taɓa zama mawadata ba. Shi yasa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a sunan Nabi Dawud, hadisin Abdullah bin Umar, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabayatum bil ina, idan kuka yi kasuwanci irin na ina, wa raditum biz zar'i, kuka riƙe noma da kiwo, wa akhadhtum aznab al baqari, ko kuka riki kiwo, sallata Allahu alaikum dhullan, Allah sai ya jefa muku kaskanci. Kasuwanci, kiwo, noma, wanda a yau dukkan akalan abubuwa sun koma a kai. Haka ne ko ba haka ba? Wa taraktumul jihad, wannan abubuwa sukan kashe wa mutane. Duk wanda yake ɗan kasuwa ba zai so ka ce akwai kafiri akwai wanda ba kafiri ba. Ka je ka binciki masu kuɗi, wallahi sai ka samu mafi kusancin sakatarensa ba musulmi ba ne, kuma ya fi yabonsa sama da musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Haka gonarsa, in za ka je ka samu gonar, saboda za su ɗebo wanda ya alamuna zahiran min alhayatid duniya ne, wanda suka ƙware. Saboda ka Bayahude yadda yake kashe Falastinawa, idan yau mutane mu sun san za su samu kuɗi da shi, za su yi wani alkhairi da shi na duniya, wallahi za su riƙe shi.
Gashi nan muna gani. Allah ya sauke, Allah ya gafarta mana. Wanda za su kashe mu su suke zo su sayar mana da kayan mu saya. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka Allah ya riga ya lizimta masu talauci da kaskanci, ba za su taɓa rabuwa da shi ba. Kuma Allah ya faɗa matsorata ne, lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yallukum al-adbara thumma la yunsarun. Duribat alaihim adh-dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin min Allah aw bi hablin wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Saboda haka wannan abin da suka jawo wa kansu ne. Kun ga halin da za su ke ciki. Suka zo suka nemi a canza masu da abu na kaskanci, a kawo masu kaskanci, su suka saya da kansu. Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Suka wayi gari da fishi daga Allah, suka koma da fishi daga Allah. Wanda wannan sifa ce cikin sifofin Allah wanda ba a ciro suna a ciki. Allah yana fishi, amma babu sunan Allah ne al-ghadibu. Ba za ka ce ya ghadibu ighdib alaihim ba, a'a. Amma za ka iya roƙon Allah da wannan sifa ɗin, anzil alaihim ghadabaka. Allah yana fishi, amma wannan sifa ce da ake itlakinta bil muqabala, saboda ana ce babu sifati awsa'u min babil asma. Kullu ismin yushtaqu minhu sifa wa laysa kullu sifatin yushtaqu minhu al-ism. Kowane sunan Allah akwai sifa, amma ba kowace sifa bace ake ciro suna daga cikinta. To yana daga cikin wannan sifa cewa wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah yana fishi ko? Amma fishi irin na wanda ya dace da shi, ba irin na ɗan adam ba ko? Zalika, wannan ya faru ne, wannan abin da ya same su, zalika sakamakon bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi, saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Allah ya nuna masu abu, su nema a musu, su nema a musu. To wannan sakamakon wannan kafircin suka shiga cikin wannan, wanda wannan ba su kaɗai ba, duk waɗanda suka sifantu da wannan sifa har cikin wannan al'umma, idan har mutum yana da wannan sifa na kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawa, wanda ba waɗannan da wannan abin ya faru da su da suka nemi wannan gurin Annabi Musa ba su ne suka kashe annabawa ba, a ‘ya'yansu ne. Saboda haka ya shafi duk wanda zai yi ɓarna da saɓo irin na abin da Banu Isra'ila suka yi, kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin. Me yasa kashe annabawa yake haɗari ne? Saboda kashe saƙon Allah ne. Yasa Allah cikin suratu Ali Imran bai tsaya akan annabawa kaɗai ba. Alam tara ila alladhina innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah suna kashe annabawa ba tare da wani dalili ba, ba su da hujja, kuma suna kashe masu umarni da adalci, malamai kenan. To ka yi bishara wa masu irin wannan aiki da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da hujja ba, kuma dama babu hujjar, ba yadda za ka yi ka samu hujjar da za ka kashe annabi. Ba ana nufin in an samu haƙ ɗin a kashe su ba, a'a, ba su da wani gaskiya kuma ba za su samu gaskiyar ba. Kamar yadda Allah ya faɗa ƙarshen suratul mu'minun, wa man yad'u ma Allah ilahan akhara La burhana lahu bihi inda rabbi fa inna ma hisabu inda rabbi. Wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara, wanda ya kira wani tare da Allah, ya bauta wa wani tare da Allah, la burhana lahu bihi, bai da wani hujja da wannan haɗa Allah da wani. Wannan ba yana nuna cewa in ya samu hujja ya haɗa Allah da wani ba, ba za a taɓa samun hujjan ba har abada. To haka nan ma wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da wani gaskiya ko wata hujja da suke da ita ba. Zalika, har yanzu sakamakon wannan abin da ya same su, abin da ya jawo masu sababinsa, bima asau, saboda abin da suka saba, wa kanu ya'taduna, kuma suka kasance suna wuce iyaka, suna keta iyakokin Allah wajen saɓon Allah. Ko wannan shine ya jawo masu wannan kaskanci da talauci da ba za su taɓa fita gare shi ba har abada. Saboda haka wannan shine fashin baki na wannan ayar a taƙaice. Sai kuma mu je kai tsaye abin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir ya faɗa a cikin tafsirin sa game da wannan aya. Yake cewa ai wadhkuru, ku tuna, idh qultum li Musa ala wajhi at-tamallul, ku tuna lokacin da kuka gaya wa Annabi Musa a ta fuskan nuna gajiyawa da cewa abin ya gundure ku, li ni'amillahi wal ihtiqari laha, cewa kun gaji da ni'imomin Allah da nuna kaskanta abin da Allah ya muku na ni'ima. Lan nasbira ala ta'amin wahid, ay jinsin min at-ta'am, ba za mu taɓa iya yin haƙuri da ci gaba da haƙuri akan jinsin wato abinci guda ba. Wa in kana kama taqaddama anwa'an, ko da yake wannan kamar yadda ya gabata ba wai ana nufin abincin guda ɗaya ba, a'a, cewa abinci ne nau'i nau'i, amma yana maimaituwa, yana maimaituwa, sai ya zama kaman kullum abu ɗaya ake ba su, kamar yadda Allah ya misalta da wa utu bihi mutashabiha, amma dai can daban ne, a nan manna wa salwa ne. Kenan kaga nau'in abinci ne guda nawa? Guda biyu, amma da yake yana maimaituwa kullum shi ake ci. Za ka ga mutum ana cin tuwo a gidanka, tuwo, miya har da nama a ciki, sai ka ji wata rana an ce maka kai ni wannan mun gaji da wannan abincin, kullun tuwo, kullun dai tuwo. Wani ba yana can wallahi in ya samu irin wannan abincin ya yadda ya rayu har abada a kansa. Ana samun haka ko ba a samu? Wataƙila kai ma a gidanka an taɓa faɗa. Eh? Ana samu, wannan tabbas ana samu. Allah ya sauwake. Saboda haka ay jinsin min at-ta'am wa in kana kama taqaddama anwa'an lakinnaha la tataghayyar, nau'uka ne daban-daban sai dai ba sa canzawa. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha ay nabatiha, ai ka roki Allah ya fitar mana daga abin da Allah, daga abin da kasa take tsirarwa, alladhi laysa bi shajar, wanda abin yaɗo yake yi ba bishiya ba, yaqumu ala saqihi, ba bishiya ne wanda yake da wato yake tsayuwa akan abin nan ɗinsa ba, ko akan wato bishiya ka san ita tsayuwa take akan me? Akan tushinta, ko? Amma abu mai yaɗo shine baqaliha, ko? Su kamar yadda na ce sai da suka ayyana, ko? Kai ne a gidanka, kai ne mai cefane, kai ne mai komai, amma za a zo a ce maka to yau ka sayo kifi, ka haɗa da, ka haɗa da, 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 sai ka kawo. Kaga su ne za su ayyana maka, kai ne fa mai sayan, wanda in baka saya ba ba za a samu ba. Amma baka isa kawai ka buga kanka ka sayo ka kure a dakanka kana murna ka dawo ce ko ba haka ba ne? Kaga an wani share ka kawai an manta da kai.
Eh, ka ajiye a can. Wallahi annabin Allah ya gama. Saboda ka karkai fushi da su, haka suke. Ka yi haƙuri da su a haka. Yi, a yi haƙuri da su, haka suke. Eh? In ka ƙara ma dai duk ba za ta canza ban gaya ma gaji.
Kenan.
Saboda haka yake cewa suka ce kun ga abin da suka nema. Wa qithaiha wa huwa al-khiyar, shine duma ko kokomba, shine qitha, kokomba ko suka nemi. Ku duba dai, shi yasa turawan nan banda ganye da abubuwan kaje ba abin da suke ci sai ganye kamar zomaye da karas, ko ba haka ba ne? Ku duba abin da wai suka nema. Wa fumiha ay thumiha, shine tafarnuwa. Wal adas, wake, wal basal da albasa, ma'ruf, wa'annan abubuwa an san su. Qala lahum Musa, Annabi Musa a bisa shawara yake gaya musu, atastabdiluna alladhi huwa adna wa huwa al-at'ima madhkura, shin za ku canza ku zaɓi abin da yake kaskantacce, shine waɗannan abubuwan da suka ambata, billadhi huwa khair. Dama da'iman ba'un takan shiga abin da aka bari, ko ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata,
Wal azaba bil maghfira.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata wal 'adhaba bil maghfira, bil huda wal 'adhaba bil maghfira. Saboda haka yake cewa wa huwa al-mannu was salwa, ku zabi abin da yake na kaskanci sama da abin da yake na alkhairi, shine manna da salwa. Fa hadha ghairu la'iqun bikum, wannan bai dace da ku ba, bai kuma dace da hankali ba. Fa inna hadhihi al-at'ima allati talabtum, lalle waɗannan nau'uka na abincin da kuka nema, ai talabtum ayya misrin habattumuhu wajadtumuha, duk wani garin da za ku iya zuwa za ku iya samun waɗannan nau'uka na abinci. Wa amma ta'amukum alladhi manna Allahu bihi alaikum, amma wannan abincin da Allah ya muku baiwa da shi, manna wa salwa, wallahi ba inda za ku je ku same shi. Tun da aka ɗauke shi, ku gaya mana su waye aka sauke muku da manna wa salwa. Yanzu gashi nan sai wahala, salwan ma a ce maka ka ci ƙwayinta ɗanye, ka yi kaza, ka yi kaza, wahalan kiwon ta, abincinta, kaza da kaza da kaza, wanda ana kwatantawa ne ko wannan tsuntsayen ɗan ƙanana, me sunansu? A salwa ake ce musu su ɗin ma ko su ɗin dai. Saboda haka yake ce amma albasa da su wake da abin, akwai inda za ka ce ku kasan ku ta bambanta da wata kasa. Saboda haka in an rasa a nan za a samu a wani guri, amma wannan abin da aka keɓe ku da shi ba inda ake samun sa a duniya in ba a gurin ku wanda ku aka keɓe ake saukar muku da shi daga sama, kuma aka ɗauke muku cewa ma kar ku ajiye komai, ku ci kawai a lokacin da aka saukar, ku ci, in kun ƙoshi ku wanke hannu, shikenan ku tafi. Yake cewa wa amma ta'amukum alladhi manna Allahu bihi alaikum fa huwa khairul at'imati wa ashrafiha, shine mafi alkhairin abinci da mafi ɗaukakansa. Fa kaifa tatlubuna bihi badala, ta yaya ma za ku nemi a canza muku shi, ku nemi canjinsa? Walamma kana alladhi jara minhum fihi akbaru dalilin ala qillati sabrihim, abinda ya gudana daga Banu Isra'ila yana da cikin manya-manyan dalilai da suke nuna ƙarancin haƙurinsu, wahtiqarihim li awamirillahi wa ni'ami, da nuna kaskanta wato umarnin Allah da ni'imomin da Allah ya musu. Jazahum min jinsi amalihim, Allah sai musu sakayya da irin jinsin ayyukansu. Faqala, sai ya ce wa duribat alaihim dhilla, ay allati tushahad ala zahiri abdanihim, Allah ta'ala ya lizimta masu, ya ɗora masu kaskanci wanda ana gani a jikinsu. Ka duba ka gani bature in ya shigo neman kuɗi malam, wanda shi ma wani labari ne, shi ma daga gurin Aminu Daurawa na ji shi a Kano. Ina jin Chinawa ne sun buɗe kamfani, su sun ɗauki ma'aikata. Ma'aikatan nan in lokacin sallah ya mutum ya buge da sallah je awa 1 awa 2. Suka ce su ba su yadda da wannan ba, su ko ka yi aiki ko ka zaɓi sallah. Kayya kayya magana ya kai aka kai hizba ta yi zo ta shiga. Suka ce su fa sun zo neman kuɗi ne, su ba sa son wani wasa. Saboda haka a gaya masu sallan nan minti nawa mutum yake yi, su ne ta hisabin mintuna iya na sallah da aka baka, in ka ƙara za a rage maka albashi. Amilatun nasiba. Saboda haka ana ganin wahala a jikinsu, ya sa wani gajeren wando ko ya je yana cin wani abu can busheshe, yana wahala kawai a nan duniya. Lahiran ma ya je Allah ya sauwake in ba musulmi ba ne, Allah ya sauwake. Saboda haka wanda ana gani allati tushahad ala zahiri abdani wal maskana bi qulubihim, Allah ya sanya talauci a cikin zukatansu, ba sa ta falam takun anfusuhum aziza, ba su da wani wadatan zuci, wala lahum himamun aliya, ba su da wani ƙoƙari na can ƙololo, bal anfusuhum anfusun mahina, sai dai rayukansu rayuka ne wanda sun kaskantar da ita. Wa himamuhum arda'ul himam, himman su himma ne na kaskancin da yafi kowanne, tunda akan duniya take karewa. Saboda haka wa ba'u bi ghadabin min Allah, ay lam takun ghanimatuhum allati raja'u biha, ai ba su mori komai ba daga abin da suka nema din, sai dai sun koma da mai fushi daga gurin Allah. Illa an raja'u bi sakhatihi alaihim, sun dawo da fushin Allah a kansu. Fa bi'satil ghanima, tir da wannan ganima, ghanimatuhum, wato irin wannan ganiman da suka ɗauka. Wa bi'satil hala halatuhum, tir da hali irin halinsu. Allah ya sauwake. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.